لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, muna yi mana sallama ga baki ɗaya masu sauraron mu da kallon mu a ko'ina a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kuma ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci. Muna kuma addu'a Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tare da wannan babban tasha na duniya mai suna Alwisal, wadda kuma a zauren wannan wato ainihin karantarwa na alwala wal bara. Idan mun tuna a zaman mu wadda ya gabata, mun kawo bayanai gwargwadon hali akan bambanci tsakanin wato ainihin almuwala wal mu'amala. Abinda ake cewa almuwala jibanta da so da ƙauna, da kuma abinda ake cewa mu'amala na yau da kullum wadda kake yi tsakaninka da waɗanda yake musulmai ko ba musulmai ba. Dole ka kyautata ma kowannensu. Ba za ka zalunci musulmi ba, ba za ka zalunci wanda ba musulmi ba, ba za ka tauye haƙƙin musulmi ba, ba za ka tauye haƙƙin wanda ba musulmi ba, ba za ka walaƙanta musulmi ba, ba za ka walaƙanta wanda ba musulmi ba, ba za ka ci amanan musulmi ba, ba za ka ci amanan wanda ba musulmi ba, ba za ka karya alkawari ba tsakaninka da musulmi ba, za ka karya alkawari ba tsakaninka da wanda musulmi. Amma maganan almuwala jibanta da so, wannan ya taƙaita ne akan masu cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan shine gaskiyar magana. To a yau a wannan zamani komai yana ciccanzawa, kuma addini na musulunci ya yi maganin komai. Da duniya za ta rayu nan da shekara biliyan so biliyan, da duniya za ta rayu nan gaba kafin a naɗe ta da abin da ke cikinta, za ta yi shekara biliyan so biliyan. Duk matsalar da za ta faru a wani lokacin, Allah ta'ala ya yi maganinta a cikin Alkur'ani, a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka samu. To saboda haka a yau za mu yi bayani kuma za mu ɗora da abin da kuma Allah ta'ala ya ƙaddara mana na lokaci akan abin da wasu malamai suka samu suna zamalatul adiyan, daga zamil, wato yan uwantaka ko abokantaka a abin nan na addinai, wadda za ka ga an ɗauko addinin Yahudawa da addinin Nasara da addinin Musulunci, ana ganin kaman abu ɗaya ne, ana ganin kaman abu ɗaya ne. Saboda haka sai aka ƙulla yan uwantaka na addinai, na kamar addinan duka addinai ne. To ba gaskiya ne ba. Kowanne da fahimtansa, kowanne da irin abin da ya da shi, kuma kowanne akwai abin da shi bai da shi ba. Abin da ya kamata kowane addini ya tsaya akan addininsa, amma kada wani ya tsangwami wani, kada wani ya zagi wani, kada wani ya tauye haƙƙin wani. Kowa a bar shi akan addininsa, lakum dinukum waliyaddi. Amma magana a tattaro a zo a zauna a zamanto abu ɗaya, gaskiya ba daidai ba ne. Allah ta'ala ce wa qalatil yahudu Uzairu bin Allah wa qalatil nasara masihu bin Allah. Dhalika qawluhum bi afwahihim yudai'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahumullahu anna yufakun. Wannan aqida ce. Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara ma suka ce Almasihu dan Allah ne. Allah ta'ala ce wannan shine zantukan bakunansu. Kaga aqida ce. A musulunci babu wannan. Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kaga wannan abu ne na aqida.
Ba za ka iya canza wa Yahudiya wannan aƙidan ba, za ka iya canza wa Nasara aƙidan, shi ma musulmi ba za ka iya canza nasa ba. To me yasa za a ce abu ɗaya dan an ce addinai? Mu ne a musulunci muka yadda da littattafai da annabawa, amma ba mu yadda da irin gyare-gyaren da aka yi wa addinin ba, irin kwaskwarima, irin canji da aka samu ba za a yadda da shi ba. Saboda haka abin da ya kamata shine kowa ya tsaya akan addininsa, kowa kuma kada ya tsangwami, kada ya zagi addinin wani, kada ya cuci wani wanda dan ba addininsa ɗaya ba, kare haka. Amma maganar aƙida ana ganin a ai duk addinai ne, a babu. Idan ko za a zo bayani, a bari kowa ya bayanin addininsa, wanda ya ga daman ɗaukan na ɗan uwansa ya ɗauka, amma ba a ce akwai wani abu da aka haɗa aka mai da shi kamar an yi wani sabon tafiya, aka yi ganin kamar iri ɗaya ne, ba iri ɗaya ne ba, iri ne daban-daban. A da iri ɗaya ne to duk a zo a yi sallah mana, in kira sallah, ai ba ɗaya ba ne. A ɓangaren Nasara su za su kaɗa ƙararrawa ne, ɓangaren musulmai za a kira sallah ne, kaga ba iri ɗaya ba ne. A ɓangaren Nasara za su girmama ranar Lahadi, yana da kyau a nasu ɓangaren. A ɓangaren musulmai za su girmama ranar Juma'a, kaga ba ɗaya ne. Idan an je musulmi zai sa riga zuwa ƙasa, musulma za ta sa hijabi, za ta sa niƙabi, za ta rufe kanta. A ɓangaren Nasara za su shiga irin nasu, kaga ba ɗaya ba ne. A ɓangaren musulmai, idan musulmai mata sun je masallaci suna da ɓangaren su can baya, can baya, ba a ci cakuɗa juna ba. Ɓangaren Nasara babu laifi a gani a cakuɗe, haka suke so, haka abin yake. To kowa ya riƙi nasa, kowa ya riƙi nasa, kowa kuma kar ya tsangwami kowa. Amma a taho a ce wai abu ne ɗaya, to ba ɗaya ba ne. A kai ma ka san ba ɗaya ba ne, kai ma ka san ba ɗaya ba ne, ni ma na san ba ɗaya ba ne. Saboda wa'annan sun ce wa qalatil yahudu Uzairu bin Allah wa qalatil nasara masih ibn Allah zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allahu anna yufakun. Allah ta'ala ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Waddu law takfuruna kama kafaru, sun so da kuma za ku kafirta kamar da suka kafirta sai ku zamanto daidai. Ashe ba daidai ba ne. Fatakununa sawa ɗin nan sai ku kasance, ba ku kasance din ba, ba kuma za ku kasance din ba. A suratul Nisa'i Allah ta'ala ce wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Yana da yawa daga cikin Nasara a Ahlul kitabi gabaki ɗaya suna so dan koyi da ku bar addininku ku koma kamar yadda suke. Daga shi wannan sabon tafiya da ake so a yi haɗin gambiza a zama abu guda. Saboda haka 'yan uwana musulmai, wannan bayani da muke yi ya shafi alwala walbara, wato so da ƙi. Wannan tafiya da ake ƙoƙarin ana ta harhaɗa ta, a gaskiyar lamari ba tafiya ba ce wadda ta dace. Amma tafiya da ta dace ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ya karantar na cewa kowa ya tsaya akan addininsa, kuma mu kada mu yadda mu zage su. Wala tasubbu alladhina kafaru, kada ku zage su, kar ku zage abin bautansu. Duk imaninka in ka zage su baka kyauta ba, kuma ka wuce iyaka, ka yi shishigi. Amma magana a zo a zauna ce ana nan ana tare ana kaza ana kaza ba gaskiya ba ne. Saboda mu a addinin musulunci gaskiyan al'amari shine inna dina indallahi al-islam. Addini karɓaɓɓe a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine musulunci wanda ya kaɗaita Allah, bayi da ɗa, bayi da uba, bayi da uwa, bayi da mata, bayi da mataimaki, shi shi kaɗai yake, la sharika la.
To kaga in wani ya ce kuma akwai ɗa, kaga an samu matsala tun farko, ba a yi tafiyar daidai ba. Allah ta'ala ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Aqidan mu ce wannan. Duk wanda ya riƙe wani tafiya wanda ba musulunci ba, Allah ba zai karɓi mashi ba. Shine aqidan mu, ba tsokana ce ba, ba takala ce ba, haka mu muke dukkan mu, sai dai ruɓa-ruɓa. To don me za a zo a ce wata tafiya an haɗin gambiza an cusa wannan cikin wannan, babu daidai ba ne. Wannan kuma zan zo in Allah ya so a darasinmu na gaba za mu yi magana akan haƙoƙa. Suna da haƙƙi. Akwai haƙƙin maƙwabtaka, akwai haƙƙin zama tare, akwai haƙƙin saye da sayarwa, akwai haƙƙin ziyarar juna, akwai haƙƙin taimako, akwai haƙƙin nasiha, duka suna da shi. Amma maganan a ce an dunkule an ƙirƙiro wata tafiya na zamala al'adiyan, to wannan ƙage ne, babu shi. Inna dina inda Allahi al-islam. Allah ta'ala ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yan uwa masu girma, wannan bayani da ake jin sa bayani ne wanda ya shafi aƙida, kuma mun sha maimaitawa a wannan zaure na cewa duk abin da ya shafi aƙida abu ne wanda yake iya rusa musuluncin mutum take. Yana iya rusa mutum musulunci take, sai dai in ka yi hattara, ka fahimci abin da kyau kuma ka bi abin yadda ake so a bi shi. Amma idan ka yadda ka yi son zuciya, ka baka ce a'a kai ga yadda za ku yi shi, a'a ga yadda ake son a yi shi, a'a yanzu ana wani zamani ne, a'a yanzu an daina kaza kaza, to wannan gaskiya ba gaskiya ne ba. Abu na biyu cikin abin da yake da muhimmanci mu yi bayaninsa, wanda shi ma ba daidai ba ne, tahani'atihim fi a'yadihim, a yi wa waɗanda ba musulmai ba murna a lokacin abubuwan addinansu, abin da yake ɓanta da addini. Muna fa bayani ne don a fahimta. Ba daidai ba ne, domin abu ne na aƙida. Ka je ka ce wadda ba musulmi ba ina taya ka murnan yin idinka, ba daidai ba ne. Idan ya haihu za ka taya shi murna, don ba addini ba ne wannan, Allah ne ba shi da. Idan ya samu wani ƙarin matsayi, to ka ce Allah ya taimake shi, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza, kuma kana mai addu'an Allah ya sa ya gane addini. Idan yana asibiti ba da lafiya, za mu zo kan wannan gaban, ka ziyarce shi. In ma ya kasa biyan kuɗi ko baya da kuɗin, ko ma yana da shi, ka taimake shi. Duk wannan mu'amala ce. Amma abin da ake cewa addini tsantsa, na ka ce ina taya ka murnan addininka a yau, kamar kana cewa ina taya ka murnan bin wato cross, ba daidai ba ne. Ba za ka taya shi wannan murnan ba, domin kai a addininka ba daidai ba ne. Ba kuma shine, ba shine abin nan ba, illa shine gasken magana. Bukukuwa irin na addini ba a taya murna ga wanda yake yin sa ba musulmi ba. Duk yana ƙarƙashin alwala wal bara, so da ƙi. Allah ta'ala ya yadda mana mu ci abincin Nasara da Yahudawa, su ci abincinmu, mu mu ci abincinsu. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahum muslimina ghayra musafihina. Zuwa ƙarshen aya. Allah ta'ala ya ce ya yadda mana mu ci abincin Nasara. Kaga mu'amala ne. In ya kawo maka abinci, kada ma ka tambaya, kawai ka ci. Nassin Qur'ani, mu'amala ne. Amma addinin da abincin da aka yi dan addini, dan addini, saboda addinin ka daban, addininsa daban, To ba za ka ci shi ba, ba za ka ci shi ba na addini. Ma a abincin adi za ka ci, shi ma zai ci naka. Amma na addini ya zama addini, lakum dinukum waliyad. Gaisuwa na addini, ranan addini da sunan addini, lakum dinukum waliyad, babu shi. Shi yasa mutane suke ɗan ruɗa su ce abin ai sun yi kama da juna. A'a, akwai bambanci. Akwai abu na kai tsaye addini ne, ai kai ai shi yasa baka wannan addinin. Shi ma kuma zai ji haushi ba, saboda ai shi baya wannan addinin. Ina me haushi ran Juma'a ka sa babbar riga da rawani ka tafi masallaci, me zai sa da sara ya ji haushin kai maka? Me zai sa ka ji haushinsa don ya ɗaura wuya, ya ɗaura ciki, ya goge kaya, ya kama hanya, ya je kanisa ranar Lahadi? Don me? Addininsa ne. Ko a ƙarƙashin kai ke aiki, idan lokacin zuwa addinin sai kar ka hana shi, kar ka hana shi ya je addininsa. Amma kai ba za ka yi ba. Me na jin haushi? Babu jin haushi. Idan za ka je masallaci ki zuwa, me na jin haushi? Ba za ka ji haushi ba. Mutane ba sa gane ƙananan abubuwa da ke ba su ne matsala ba. Abin da ke matsala shine haƙƙinsa ya zo ka cinye, ko alkawari ka ƙi cikawa, ka gaya mai maganin banza, ka zage shi, ka zage addini. Wannan shine matsala. Amma na wani abu na addininsa kai ka ce ba za ka yi ba, to me matsala ciki? Idan ya ce shi zai yawo ba takalma a ƙafansa, kai sai ka yi? In ka ce kai addinin ka ce ka sa takalmi, matsala ce? Ba matsala ba ce. Saboda haka wannan abincin na addini ba za ka yi shi ba. Idan musulmi ya mutu a al'adar musulmai, a sunan manzo sallam, marmaza a kai gawan aje a binne shi. Wasu kuma al'adansu, wasu ba ina cewa duka ba, su aje gawan sai an shekara, sai an tara kuɗi, sai an yanka sha, sai an yi buki. To kai ina ruwanka da wannan? Me yasa za ka yi kai? Me yasa ba za ka kyamaci abun ba? Me yasa ba za ka ce kai ba za a yi da kai ba? Me yasa? Me yasa? Saboda baka fahimci alwala walbara ba. Baka fahimci alwala walbara ba. Baka da lokacin ka fahimci aƙidan ka yadda take. Saka ƴan uwa masu girma, babu taya murna na abin da ya shafi addini da masu addininsu, babu shi. Addinin ka ne kai kayanka, addini na ne na yi kayana. Amma mu'amala tana nan mai kyau, da yadda da kyautatawa gwargwadon hali da rashin tozartawa, da musulunci ya karantar da wannan. Amma babu ka ce ina taya ka murna na yau kana ranar bikin addini, a'a, babu shi, babu shi. Wannan shine gaskiyan bayani wadda ya kamata a ce kullum muna bayyana wa juna saboda mu dace da abin da yake a karantarwa mu. Sai kuma abin da ya shafi sallama. Abin da ya shafi sallama, to shi ma malamai sun yi bayanai masu gamsarwa a kayansa. Shi wadda ba musulmi ba, za ku iya gaisawa, ina kwana, ina kwana, lafiya, da kowane irin yare. Amma abin da ya shafi lafazin sallama ibada ne, ba za ka so mu yi mashi ba kai, ba za ka so mai. Duk da malamai suka ce ai Annabi Ibrahim ya ce babansa salamun alaikum sa astaghfir laka rabbi. To ba haka ba ne lamarin yake. Fahimtar malamai shi ya kamata a je abi. Suka ce ina neman zaman lafiya tsakanina da kai, ba gaisuwa ne ba. Saboda haka maganan cewa ka fara da sallama da salamu alaikum babu shi. Amma idan ta kama shi ma sallama, to yaya lamarin yake? Shi ma an yi kai koma na malamai a kai. Wasu suka ce a za ka ansa, saboda kissan nan na Aisha radiyallahu anha, a lokacin da wasu Yahuda suka ce wa Annabi sallam Assalamu alaika, wato mutuwa a kanka ko guba a kanka ko abin nan halaka a kanka, duk yana ɗaukan wannan ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wa alaikum. Ta ji ita ma ta ansa ta ce wa alaikum walla'ana abu na alkhanazir. Annabi sassan ya ce da ita haba, ba kya masu gwargwadon abin da suka yi mana ba. Kaga annabi sallallahu adalci, duk da addini ba ɗaya ba, duk da babu jibanta, amma babu shishigi da wuce iyaka. Ta ce baka ji abin da suka faɗa ba ne? Ya ce ai na ji, shi yasa ni ma na mayar masu gwargwadon abin da suka gaya min. Haka shi musulmi ana son kullum kada ya wuce iyaka, ko an ma laifi ko dai ka yafe ko karama, amma kar ka wuce iyaka. Yan uwa masu girma, a wannan bayani na gaisuwa, sallama ibada ne. Idan yi maka ne aka samu saɓani, amma kai baka so mai na Annabi Ibrahim, malamai magabata da yawa sun yi bayanin cewa wannan ba gaisuwa ba ne illa nema zaman lafiya tsakaninsa da mahaifinsa, amma ba cewa kawai sai ka ce salamu alaikum ga waɗanda ainihin ba su yarda da wannan sallaman ba. Amma idan sun yi maka, mafi sauƙin fatawa na malamai shine sai ka ansa gwargwadon abin da yi maka sallama da shi. Allah ta'ala muna roƙonka ka samu dace. Insha Allah za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora bayanai a gwargwadon hali na abubuwan da suka shafi alwala wal bara na mu'amala tsakaninka da wadda ba musulmi ba, kuma wadda bai shafi wato ainihin jibanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.